Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mobile da muke yi. So yau ma dai na zo da wani bayani ne takaitacce. Ya kamata mu biyo abin ne daki-daki kafin mai nisa. Abubuwan da zan yi magana, wasu lokutan wasu sun san su, wasu kuma ba su san su ba. To, mafi yawan da mutane gaskiya sun san wannan, wasu kuma ba su sani ba. Yau na so zan yi magana ne akan yadda za ka tare mutum ya gano maka status ɗinka idan ba ka so mutum ya gani. So in ba ka so mutum ya ga status ɗinka, akwai yadda za ka yi, akwai kuma yadda za ka yi ka zaɓi iya waɗanda suke kake so su ga status ɗinka. Da farko dai, kamar kullum yadda kuka sani, za ka shiga kan WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga kan WhatsApp ɗinka ka buɗe shi, sai ka shiga wato wannan guri dai da muke saba shiga guda ukun nan, sai ka je setting, sai ka je account, sai ka je privacy. Da ka je privacy, sai ka yi ƙasa ka duba, za ka ga status. To, ga status ɗinka, za ga kowa da yanda yake. My contact shine dukkanin lambobinka za su gani. My contact except shine za ka zaɓi waɗanda ba ka so su gani. Sai kuma misali my contact except shine za ka zaɓi iya waɗanda ba ka so su gani. Idan ka koma baya, misali kai good a kan shi, kai ticking OK, za ka zo share with. A nan kuma shi wannan share with, bari mu fara bayanin daki-daki. Share with, duk wanda kai clicking a kansa shine zai iya ganin status ɗinka idan ka zaɓa kenan. Shi kuma my contact shine dukkanin lambobinka za su ga status ɗinka. Sai kuma my contact except shine wanda ka zaɓa ba zai gani ba. Ina fatan kun gane abin da nake magana a kai. My contact except, wanda duk kai clicking a cikinsa shine na biyu kenan. Duk wanda kai clicking a cikinsa ba zai ga status ɗinka ba. Shi kuma only share with shine na uku, wanda duk kai clicking ka ɗauki sunansa ka danna sunansa a kai kamar haka, shine zai ga status ɗinka. Na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duk wanda na zaɓa misali, to za su ga status ɗina in na sharing su su kaɗai. Idan kuma na sa shi a nan, shine shi kuma za ka ga wanda ba zai gani ba. So wannan shine. So zan mai da shi yanda yake normal. Sorry. A yi min afuwa saboda abu ne na data kuma saƙo yana shigowa. So yanzu na mai da shi kan my contacts, sai ka ce done. To, duk wanda yake contact ɗina zai ga status ɗina. Ina fatan kun gane wannan, da fatan za mu sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba step by step insha Allahu. Kuma kamar yadda kuka sani, na yi alƙawarin zan kawo muku shi akan kyamara wadda za ku sa a wayar ku, muhimmiyar kyamara. In Allah ya so ya yarda, za ku ga mu ɗauke da wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.